Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 66. Ya shafi sumar kansa yana bin wayarsa da kallo. Ido ɗaya ya rufe ya sake buɗewa. Ya sake rufewa ya sake buɗewa. Sai da ya yi haka sau huɗu sannan ya ce, "Wato yau kin manta ba za ki turo text ki ce kun fito ba ko?" Wayar ya kifa ya ɗaure fuska tare da cewa, "Bayan na ga timetables ɗin na kuma san time ɗin da za su gama. To sai aka yi ya Malam Arab?" Tambayar da ta zo mai kenan. Zai yi magana ya ji text. Da sauri ya buɗe. "Yaya mun fito, na je yin sallah ne." Wayar ya kifa ya ce, "Kamar an tambaye ki kin fito, to sannu." Har ya ajiye wayar sai ya tura mata da reply to. Ajiyar zuciya ta ya Arab kenan. Rana ba ta ƙarya. Mun ɗaya suka kammala jarabawarsu ta ƙarshe, wanda hakan ke nuni da sun gama sakandare. Kowa ka kalla cikin ɗaliban fuskarsa murna ce na ganin wannan rana. Yau tana farin ciki yayin da wani ɓangare na zuciyarta ke nasa. Ina ma baffanta yana raye, da ta san ba ƙaramin murna zai yi ba. Allah ya gafarta maka baffana, ta yi addu'ar a zuci, tana sakin fuskarta. A hankali ta taho wurin su Ummi da ta hango sun zo. Su Ikram har sun isa gunsu. Arab yana tsaye daga jikin mota sanye cikin wani yadi ruwan ƙasa da ya sake fiddo kyawunsa. Yana kallon yadda take tafiya cikin natsuwa. Kwanakin nan yadda yake ji a ran shi game da ita ya fara bambanta da sauran lokutan baya. Yanzu komai take sai ya dinga jin ba zai iya ɗauke idanuwansa a kanta ba. Sai dai ya sa a ran shi duk yadda yake sha'awarta haka zai jure buƙatar shi. Exam take kullum cikin karatu. Ga lesson da take zuwa ga hadda. Shi ya sa yake jin gwara ya rage mata. Don tun sanda ta furta mai kalmar sha'awa yake jin kamar cutar da ita yake yi. Fatan shi ya ga ran da za ta kawo mishi kanta ta ce, "Ya Arab, ga ni nan ni taka ce." Har ta ƙaraso cikin tafiyarta mai sanyi ta gaishe da dukkansu. Suka amsa da sakewa. Saɓanin Arab da kawai kafe ta yi da ido. Sam ya manta da Ummi da ke gefe. Gani ya graduation gown ɗin duk ya fi yi mata kyau. Faruk wanda ya dawo last week ya ce, "Antinmu graduate." Murmushi kawai ta masa, don jikinta duk ya yi sanyi. Hotuna suka fara yi da wayar Faruk, dama shi ne sarkin hoto. Ganin haka ya sa Arab ya koma jikin motar shi. Ya juya yana kallon Arab ya ce, "Bro, gyara a muku pictures ko?" Kai ya girgiza ya ce, "A'a, ku yi dai, ni ba na shiga abin yara ka sani." Dariya Faruk ya yi ya ce, "Ga shi kuma yarinyar ta hana ka sakat ba. Idonka na nan duk wani motsinta." Wani irin kallo Arab ya mai ya ce, "Allah ya kiyaye ni. Ka ji na faɗa ma, kai ka san sam ban." Katse shi ya yi da cewa, "Ba ka yarda da soyayya ba. Mun ji, amma ba mu gani a ido da zuciya ba." Tsaki Arab ya yi ya juya baya. "Yauwa matar yaya, matso ku yi pics ɗin a nan." Arab ya ɗan basar yana leƙe ta gefen ido. Yawun bakinsa ya haɗiya yana sake dakewa shi a dole bai ganta ba. Ƙarasowa ta yi ta jingina da motar shi. Yana kallon baya ita tana kallon gaba. Ta ce, "Hoton ma sai na roƙa? Ba na hoto, ki je ki yi da su Ilham." Ajiyar zuciya ta ta ce, "Na tarihi ne dai. A duba wahalar karatun da na sha a amince." Ilham suna daga gefe ita da Ikram sun buɗe baki. Lalle wannan chemistry ɗin yana bani Maggi. Ummi cike da rashin fahimta ta ce, "Na ɗauka kun gama ko? To amma me ya haɗa exam da Maggi?" Dariya suka sa suka ce, "Ummi, ke dai yi zamanki, baki san me ake yi ba." Faruk ke musu hoto. Jin ƙarar kyamara ya sa Arab ya juyo, nan suka kalli juna ya sake yi musu. Ido ta yi raurau da shi ya ce, "Malama, kar ki fara, ban miki komai ba a nan." "To ka tsaya mu yi kafin Ummi ta juyo." Sai in ce ba zan yi ba, sai da ita in ga ta yi. Sake raurau ta ya ce, "Na ji, matso ko na ce ba zan ba." Ƙafata ce ta buge ɗazu da ƙyar nake takawa. Kar fa ki fara, Allah zan wuce. Baki ta turo kaɗan ta ɗan matso kusa da shi aka musu hoto. Faruk sai murmushi yake yana jin shi ma dole ya aure kwanan nan, don shi abin har wani shauƙi yake sa shi. Tare suka taho a mota ita da shi. Sai mita yake wai an hana shi aiki an kai shi gun taro. Ta ce, "Allah yaya zan yi fushi, har yanzu ko congratulation baka ce min ba." Gefenta ya kalla ya ce, "Buɗe wurin can ki bani ajiyata." Envelope ta gani wanda ke ɗauke da form na uni. Ya ce, "Tun da JAMB ɗinki ta yi kyau, Kuma kin sa BUK a matsayin abin da kike so. Sai ki fara registration Barista Mundo. Hawaye ne ta ji ya zubo mata ta ce, "Yaya, ban san da wani baki zan yi muku godiya ba. A koda yaushe kun ɗaukaka ni ɗaukakar da ni kaina ban san akwai ta a duniya ba." Murmushi ya yi ya sa hannu a saman cinyarta ya ɗan matsa kaɗan, alamar lallashi, wanda yanzu in ya mata ta san me yake nufi. Tana son tambayar shi ya ake ciki da binciken Danejo, amma ta kasa, don ta san tabbas yana iyakacin ƙoƙarinsa. Motar Faruk da su Ummi ke ciki na gaba, ta Arab na baya. "Tsaya Faruk," Ummi ta faɗa cikin wata irin murya da ta saka Faruk taka birki da sauri. Ikram da Ilham kallon Ummi suke da mamakin ganin yanayinta. Idonta sun kafe kallon bakin gate. Arab da ke bayansu shi ma tsayawa ya yi da mamakin mai ya tsayar da Faruk ɗin. Ummi a hankali ta buɗe murfin motar ta fito. Su ma su Faruk suka fito. Arab ganin sun fito ya san ba lafiya ba. Hakan ya sa shi ma ya fito daga motarsa. Ummi idonta ne ƙyam mutumin da ya ba su baya ya ƙi juyo fuskarsa. Sai dai ko yatsan hannunsa ta gani ta san wane ne shi, balle siffar jikinsa da ke gabanta. Gani take tamkar a mafarki. Mutumin da ta cire shi a rayuwarta ta haƙura da kewa da bulayin saka rai zai waiwaye su, shi ne tsaye yanzu a gabanta. To me ya dawo da shi? Juyowar da ya yi ya saka ƙirjinta wani mugun dokawa. Arab idonsa ne ya sauka kansa. Har abada ba zai manta fuskarsa ba. Saurin rintsa idonsa ya yi saboda yadda zuciyarsa ke wani irin tarnaƙaƙi. Yana jin tamkar yau ne ya tsallake ya bar su. Mai ya dawo yi rayuwarsu? Don har yanzu miƙin da ke zuciyar Ummi bai warke ba. In har zuwansa ya yi hurting ɗinta kamar yadda ya yi a lokutan baya, ba zai ƙyale shi yanzu ba. Sannan idan da ya yi suna ƙanana ba su mallaki hankalinsu ba, ya ci galaba, yanzu ba zai raga musu ba. Faruk ma tuni ya gane mahaifinsu ne, duk da yana da ƙananan shekaru ya bar su, amma ba zai manta fuskarsa ba. Ikram da Ilham wanda ya tafi tun cikinsu ba su san waye ba, amma sun ga kamanninsa da Faruk, wanda shi dama ba ya kama da Ummi. Munɗo ma kallon mutumin tai tana ganin kamanninsa da Faruk. Ji ta ranta ba daɗi ganin yanayin da Arab ya shiga, ta yi tsuru da ita. Ummi gaba ɗaya jikinta ya yi wani irin sanyi, sai faɗuwa da gabanta ke ta yi. Juyowa ta yi ta kalli Arab. Ido ta rintse ganin yanayin da ke kan fuskar Arab. A hankali ta dawo inda yake ta sa hannu ta riƙo sa. Tana duban Faruk ta ce, "Kama shi ku shiga ciki dukkanku." Arab har da idonsa ke damtse, ba ya son ganin mahaifin nasu. Cikin wata irin murya ya ce, "Ummi, please ki shiga ciki." "Ku wuce ciki Arab, ba na son musu." Hannunsa ya dunƙule yana jin zuciyar shi na wani irin suya. Idanuwansa sai ƙara kaɗawa suke suna sake yin ja. "Arab, na ce ka shiga ciki." "Ummi, amma…" "Wuce ciki." Ba don rai ya so ba ya fisge hannunsa daga riƙon da Faruk ya yi masa, ya shiga ciki. Bai ko kuma bi ta kan motarsa da ke wurin ba. Munɗo ta yi saurin bin bayansa. Haka su ma su Ilham da Ikram suka yi ciki. Haka Faruk ya koma cikin mota ya yi hon mai gadi ya buɗe masa. Ya shiga ya tada motar. Dama ta gefe ɗaya suke. Hakan ya ba Faruk damar shiga da duka motocin. Alhaji Hassan wanda ya kafa Ummi da ido, ganin yacce babu alamar wahala tare da ita, kana gani ka san tana cikin hutu, ya yi mamaki da Nuratu ta ba shi adires ɗin gidan. Ashe dai su ɗin ne. Ummi tun kallon ganin mamakin ta da ta masa ba ta ƙara mai da idonta kansa ba. Tabon da ke binne cikin zuciyarta yau raininsa ya taso. Cikin wata irin murya ta haɗa hannayenta biyu alamar roƙo ta ce, "Na roƙe ka da Allah ka koma inda ka fito. Kada ka zo ka tarwatsa farin cikin 'ya'yana." Takowa yana magana yana cewa, "Haba Hajara, ya kike magana haka? 'Ya'yanmu za ki ce ko kin cire ni daga matsayin mahaifinsu?" Ba ta san sanda ta kalle sa ba ta ce, "Mahaifi." Cike da ɓacin rai take sake kallon shi kafin ta ce, "Ba ka ji kunyar kiran kanka da mahaifinsu ba? Ka san wa ake kira da mahaifi?" Kallon ta ya don yadda ya ga tana magana ƙwarjini ya ji tana mai. Ba ta jira amsar shi ba ta ce, "To mahaifi shi ne wanda zai ba 'ya'yansa ci, ya tufatantar da su, lafiyarsu, iliminsu, tarbiyyarsu, farin cikinsu, ya suka kwana ya suka tashi. Kai a naka matsayin na uba tsawon shekaru 17 da ka watsar da su, ba ka waiwaye su ba sai yanzu ka zo kana min maganar uba mahaifi." Ta girgiza kai cikin ƙunar rai ta ce, Haka ka tsallake ka bar ni da ƙaramin cikin 'yan biyu wanda ko arzikin huɗubar mahaifi ba su samu ba, balle a zo kan raɗa musu suna da yanka musu rago. Nan da nan ranshi ya fara ɓaci, ganin tana neman ci mai zarafi. Ban dawo don ki tuna min baya ba ko ki min gori, ba sai dai na zo ne don ganin yarana. Ummi wani murmushin takaici ta yi tana mai da ƙwallar da ke son zubo mata ta ce, "Ina ce ka gan su suna cikin ƙoshin lafiya ko? To dukkansu kowa ya mallaki hankalinsa, ba wanda zai ce ba su rayu tare da mahaifinsu ba. Ɗana ɗan albarka Arab ya maye musu gurbinka. Ba ma buƙatar ka a rayuwarmu, wanda ya riƙe su har ya ajiye iyali. Don haka don Allah za ka iya komawa. Mun gan ka, mun kuma fahimci da ranka. Kina nufin ki ce Arab ya yi aure? Zama zai yi jiran sai ranar da mahaifin da ya tsallake ya bar sa tun kan ya mallaki hankalinsa? Yanzu duk ba wannan ba. Mu shiga daga ciki, kin ga bai kamata mu tsaya a waje ba. Don ma unguwar taku GRA ce tsit, ai da yanzu jama'a sun taru a nan. Ke ko kara ma ba ki da ita kin rufe ni da baƙaƙen maganganu a titi. Ba ka da muhalli a ciki." Ummi ta faɗa tana jin zafin irin watsi da rayuwarsu da ya yi tsawon shekaru 17 bai waiwaye su ba. Ko ba ni da muhalli ciki ina da iko kan yarana, kuma su na zo gani musamman Arab. Ummi wani abu ta ji ya tokare mata wuya. Ta san dama tuni ya yi watsi da aurenta, sai dai bai kamata ma ta ji haushi ba. Kamar za ta yi magana ta hana sa sake ganin su Arab, sai kuma ta yi tunanin bai kamata ta shiga tsakaninsa da yaransa ba, ko meye mahaifinsu ne, haka yana da haƙƙi kansu. In ta hana su kuma ƙasan ransu su suna son ganin shi fa. Amma sam ba ta son tsayuwar tasu waje, kar maƙota ma su fuskanci me ke faruwa. Juyowa kawai ta yi ta shiga ciki ba ta ce masa komai ba, shi ma ya rufa mata baya. Dama direba ya kawo sa, ya ajiye ya tafi. Faruk da su Ilham ne zaune cirko-cirko a falon Ummi. Tana shigowa suka kallo ta kowa na son tambayar ta me ke faruwa. Ganin ya biyo ta a baya ya sa suka kasa furta komai. Kallon su yake da mamaki, yana jin wani abu na tsigar masa. Tsawon shekaru 17 bai sake saka Faruk a ido ba. Tuno sanda Faruk ke zama a kan cinyar shi yana kuka in zai fita ya fara yi. Ji ya yi wata ƙwalla na neman taruwa a idanuwansa. A hankali idonsa ya sauka a kan 'yan biyu mata masu kama ɗaya. Wanda ya tafi ba tare da ya san da cikinsu ba, sai yanzu da Ummi ta faɗa. Ji ya yi jikin shi ya sake yin sanyi. Cikin dakusasshiyar murya ya ce, "Yarana ku gafarce ni kun ji." Ilham da Ikram a razane suka kalle sa, yayin da lokaci ɗaya suka ji wata ƙaunarsa. Abinku tsakanin ɗa da mahaifi. Haka su ba su san komai ba kan abin da ya aikata wa Ummi. Ganin kallon da suke masa ya ware hannayensa alamar su zo. Da sauri suka kalli Ummi su ma kafin su riƙe bayan rigarta alamar tsoro, don tun da mutumin ya zo fuskokin kowa ya canza a gidan. Ya sake cewa, "Ku taho kun ji." Ikram ta maida kanta bayan Ummi, ita ma Ilham ta maƙale ta bayan. Cike da takaicin abin da ke faruwa Ummi ta ce, "Ka ce kai mahaifi ne, to ga yaran da ba su san mahaifinsu ba, yaran da ba su san ka a matsayin wanda ya ba da gudunmawar mahaifi ba, su a gunsu kai ba kowa ba ne face ɗan unguwa kamar kowa." Wani abu ne ya sake tokare mai maƙoshinsa. Idanu ta maida kan su Ikram da Ilham, wanda tun da suka ji ta ambaci kalmar mahaifi suke bin ta da kallo cike da mamaki. Dama shi ne? Hassan ɗan danne damuwar shi ya sake miƙa musu hannu, nan ma kallon Ummi suka yi. Sai da ta gyaɗa musu kai alamar su je sannan a tare suka taso suka rungume sa. Ya ƙanƙame su jikinsa yana jin rashin kyautawa na tafiya ya bar iyalansa da ya yi ba tare da ya neme su ba.
Ilham da Ikram kuka suke na ganin mahaifinsu, har ga su jikin shi. Tun haihuwarsu ba su san kowa matsayin uba ba sai Arab. Shin ina ma mahaifin nasu ya tafi tsawon wannan lokacin? Shi ne tambayar da suke so su yi masa. Ummi tashi kawai ta yi ta shige ɗaki, ba ta son zamanta kusa da shi. Yaransa ya zo gani, ya gama ganin su ya tafi. Ba ta son jin komai daga gare sa. Ko ina ya tafi ko me yake yanzu duk ba damuwarta ba ce. Faruk ma ɗakinsa ya wuce ya bar shi da su Ikram. Alhaji Hassan bayansu ya shafa ya ce, "Ku yafe min kun ji, kuma don Allah ku yi wa mahaifiyarku da yayyenku magana su yafe min. Na gane kuskurena na dawo gare ku." Ikram ta ce, "Amma Baba ina."
Ina ka shiga tsawon wannan lokacin? Labari ne mai tsawo, ni dai ku saka baki na samu muhalli a nan gidan. Suka ce to, suna jin ƙaunarsa. Arab tun da ya shiga ɓangarensa kai tsaye ɗaki ya shiga, ya dafa gefen kansa da ke tsananin sara masa. Abubuwan shekarun baya na dawo masa. Yana tuna irin wulaƙancin da mahaifinsu ya riƙa yi wa Ummi, da yadda rana tsaka ya tafi ya bar su, ba tare da ya damu da halin da za su shiga ba. Yana tuna irin gorin da ake musu kullum na kiran shi ɗan mace, da irin tsangwamar da Ummi ta sha a kan cikin su Ikram, har cewa aka yi cikin banza ne. Yanzu kuma me ya dawo rayuwarsu ya yi musu? Idanuwansa ya damtse dam yana riƙe kansa sosai. Munɗa wacce ke zaune falo duk ta rasa natsuwarta saboda Arab, tana son shiga ɗakin tana jin tsoro, don yanayin shi na ɗazu ya tsorata ta. Ji ta yi ta kasa daurewa, kawai ta tashi ta shiga ɗakin. Ganin ya riƙe kansa ta yi saurin ƙarasawa bakin gado, tana kama hannayensa ta sauke daga kansa. Jiki a sanyaye ta zauna kan gado, ta sa hannu a kan saman kansa ta kwantar da kansa kan cinyarta. Arab wata ajiyar zuciya ya sauke. Tafin hannunta ta sa tana shafa gashin kansa a hankali. Cikin sanyayyar muryarta ta ce, "Ban san me ke faruwa ba ya Arab, amma ba na son ganin ka a wannan yanayin. Please ka saki ranka." Arab duk da ƙunar da zuciyarsa ke yi, amma ya ɗan ji sanyi na ganin kulawarta gare sa. Hannunta ɗaya kawai ya kamo ya saka cikin nashi, ya riƙe gam, tamkar wani zai ƙwace masa ita. Munɗa sumar kansa ta ci gaba da shafawa, wanda ta fuskanci hakan na rage masa yanayin da yake ciki. Tsintar kanta ta yi da kai hannunta kan kumatunsa ta ce, "Idan ka yi murmushi, ba ƙaramin kyau kumatunka ke yi ba, har wani lotsawa nan suke yi." Ta kai yatsanta kan saitin inda dimple ɗinsa yake. Arab.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.